Wa mata masu juna biyu zuwa haihuwa.
Na zo ne akan matsalar dama wannan kwanciyar ciki na ba daidai ba, aka ce za a yi min operation. To alhamdulillahi, na zo da sa'a an yi min operation kuma kyauta. Ba abu abun da na biya ba, komai komai an yi min shi kyauta.
Shin kin san ko ka san ana ba da kulawan gaggawa kyauta? Shin ka san ko kin san akan karɓi haihuwa kyauta, kama daga renon ciki har zuwa yin tiyata, a wannan asibiti na Gombe State Specialist Hospital, wato asibitin ƙwararru mallakin gwamnatin jihar Gombe? Wani shirye-shirye ne wannan? Ku biyo mu don ji daga cikin majinyata da suka ci gajiyan wannan shiri da kuma waɗanda suka kasance 'yan uwa na majinyatan, da ma shi kansa babban likita Dr. Sambo Dawa da sauran likitoci ko ma'aikatan jinya da ke wannan asibiti. Mu je zuwa. Asibitin ƙwararru ta jihar Gombe, wato Gombe State Specialist Hospital a turance, asibiti ce da ta kwashe shekaru da dama na ba da kulawa wa al'ummar jihar Gombe da kewaye a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Sai dai kafin zuwan gwamnatin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, asibitin ta fuskanci ƙalubale da dama. To sai dai da zuwan gwamnatin Gwamna Inuwa Yahaya, an sabunta asibitin zuwa ƙololuwa a daraja wajen samar da gine-gine na zamani tamkar yadda yake a ƙasashen da suka ci gaba. Ranar 14 ga watan Afrilun shekarar 2025 rana ce da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya mika shugabancin asibitin wa ƙwararren likita, wato Dr. Dawa Sambo, domin ci gaba da kula da wannan asibitin.
An yi tiyata, an cire yara guda biyu, ga suna 'yan mata. Gaskiya ba a karɓi kuɗi ba, sai dai abun da babu shine kawai za mu fita mu saya a waje, amma komai kyauta ne. Duk inda muka kai za mu karɓo kyauta.
Na kawo yaro bai da lafiya, yana zazzaɓi, sai ya faru da ciwon ciki kuma. Shine yanzu akan aka ce za a mana tiyata. Gaskiya ban biya ba.
Kwanan ku nawa a nan?
Yau kwanan mu 2.
An baki magani?
An bani magunguna da ruwa su allurai.
Yanzu kuma za a yi wa yaro?
Yanzu za a mai aiki, eh.
An tambaye ki wani kuɗi?
A'a, ba a tambaye ni wani kuɗi ba.
Zazzaɓi ne da tari, mura na yana nan kamar asma hakan nan da yake damunta, kamar pneumonia haka. Jiya na kawo ta, tun mun kwana ba bacci, numfarfashinta haka sama sama hakan nan. Alhamdulillah, ne ka an karɓe ni hannu biyu, tun da ni ma har ina kawo wasu ana taimaka musu. An bani magunguna kyauta. Alhamdulillah, ni dai na gode wa Allah. Allah Ubangiji ya daɗa buɗawa. Allah ƙara ƙarfafa wannan abun da ake yi. Ina yi wa Gwamna Inuwa Yahaya godiya. Allah Ubangiji ya daɗa ƙarfafa wannan ɗin shi.
Da zuwan Dr. Sambo Dawa, bisa sahalewar gwamnatin Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, aka samar da canji da al'ummar jihar Gombe suka yi lale marhabun da samun wannan canji da suka jima suna addu'an ganin wannan a sauyi ya samu.
Ina son fara da godiya da jinjina ga mai girma gwamnan Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya CON Ɗanmajan Gombe, saboda yunƙuri da kuma ƙoƙari da jajircewa da ya sa a nan ɓangaren kiwon lafiya, wato health sector. Wato tun zuwan wannan gwamnatin an samu an ƙara faɗaɗa sashoshi na care ko treatment da ake samu. Akwai wurare daban-daban da aka bubbuɗe, kamar su dialysis na masu ciwon koda, kamar su sexual assault referral center, Na wadda aka musu fyaɗe, kamar su medication assisted treatment, wato treatment ne da ake na kyauta wa masu kalubale na shaye-shaye. Akwai CEmONC, wato tallafi ne da ake yi na kyauta wa mata masu juna biyu da kuma yara ƙanana na kyauta. Akwai kuma VVF, wato jinya wadda ake wa masu matsalan yoyon fitsari, mata masu yoyon fitsari wadda ake musu na kyauta.
Gwamnatin jihar Gombe ba ta tsaya a sabunta asibitin ba da kuma samar da kayan aiki. Akwai bita ko horon koyar da aiki da ake yi wa ma'aikatan jinya a jihar Gombe, musamman domin a kula da lafiyan al'ummar jihar Gombe da kewaye.
Daga stadium, daga rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Gombe, ba inda ya soma tsayawa sai cikin wannan asibitin. Wani za su taso ne su je gidajensu a yi murna, a wani su je government house, shi kawai cikin wannan asibiti ya shigo. Yana shigowa ya zagaya, ya gane wa idanunsa, ya ce to za mu sake masa tsari, za mu sake masa shiri. Tsare-tsaren da muka sake yi a wannan lokaci shine aka duba tukuna ma'aikatan yaya suke aiki. Muka kawo sabon shugaba aka sa a wajen, aka kawo kuma a kamar ɗakin aihuwa, aka yi task force da farko, aka yi wani kwamiti na kota kwana. Aka ce to an ba ta lokaci ta fitar da abubuwa da ake so domin wannan asibiti ya ansa sunansa na asibitin ƙwararru na jihar Gombe.